Akwai hadisi da yake cikin Jami'u Tirmidhi wanda aka faɗi wannan hadisin, sai aka ƙara da sunayen, sai aka ce su ne Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Qudus zuwa As-Sabur. Wannan bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba shine ya faɗi waɗannan sunayen ba. Cikin marawaita hadisin ne da suka ji haka sai suka ce, to bari mu taya ku nemo su. Sai suka ciro daga abin da suka fahimta a Alƙur'ani da sunna, sai suka jero. Ina fata an fahimta. Haka ba annabi ne sallallahu ya faɗi waɗannan ba. Shi yasa a cikin waɗansu daga cikinsu akwai wanda malamai ke da tantama akan wannan da gaske ya tabbata sunan Allah ne, saboda duk abin da ba Allah ne da kansa ya faɗa ba, ta iya yiwuwa a samu kuskure. Duk abin da ba manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ta fuskar wahayi nasa ba, ta yiwu a samu kuskure. To shi yasa a cikin wannan akwai waɗansu da waɗansu suke da tantama cewa ba za a ce sunan Allah ba ne. An fahimta? Shi yasa malamai suka yi ƙoƙari su ciro su, inda a ce a fili suke da sauƙi, ai ba za a ce kawai kyautar aljanna ba. A yi ƙoƙari ne a nemo su. In Allah ya sa ka samu, sai ka samu, ka ci nan, wani kuma ya ci can, kai ka faɗi tana, wani kuma ya cika. Da haka ne ake. Kuma ba wanda ya san sunan Allah da siffar Allah irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ya tashi wa Allah kirari, za ka riƙa jin waɗansu abubuwa da in ba a wurinsa ba, ba a jin irinsu. Shi ne yake wa Allah kirari, ya ce, "Inna Allah la yanam, wa la yanbaghi lahu an yanam, yakhfidu al-qista wa yarfa'u, yurfa'u ilayhi amalu al-layli qabla amali an-nahari wa amalu an-nahari qabla amali al-layl, hijabuhu an-nur, law kashafaha la ahraqat subuhatu wajhihi man taha ilaihi basaruhu min khalqi." Kai, wannan sai Allah. Yace Allah shine Ubangijinmu da baya bacci, kuma bai ma dace a ce yayi bacci ba. Yace shine wanda yake saukar da mizani kuma ya ɗaga mizanin arzikinku. Shi ke saukarwa ka rasa, shi ke ɗagawa ka samu. Shi ke saukarwa wane ya taka arziki, shi ke ɗagawa wane kuma ya hau kan arziki. Sannan kuma shi ne wanda yake saukar da ayyuka, shi ne kuma mai ɗaga ayyuka, ya sa aikinka ya ƙasa, ya sa aikinka ya sama. Shi ke da control ɗin komi, ciki har da kai, ciki har da aikinka. Yurfa'u ilaihi amalul laili qabla amalin nahar. Ana kai masa rahoton ayyukanku na dare tun kafin aikinku na rana. An gama kai masa, kuma ya gama sanin tantance aikin da kuka yi da daddare. Bi ma'ana aikin rana baya rikitar da shi akan aikin dare. Tun kafin ku yi aikin ya san za ku yi, idan kuna yi ya san kuna yi, idan kun gama ya san yaya kuka yi. Sannan mala'ikunsa sun rubuta sai su kawo masa. Don haka tun kafin ku zo ma ya san za ku yi, da kuna yi ma ya san kuna yi, da kuka gama ya san ya kuka yi, kuma ya sa an yi rikodin ya ba mala'ikunsa su kawo. Shine aikin dare ya riga ya zo gare shi tun kafin aikin rana. Aikin rana ya zo gare shi kafin aikin wani daren. Bai taɓa samun ayyukan jau su haɗe da na jiya, abubuwa su masa yawa bai gama haɗewa. A'a, Ubangiji ba haka ba ne. Shine wanda wato shamakin da ya tsare shi daga halittunsa ba sa iya ganinsa, wani haske ne da ya fi ƙarfin gani, ba ganin da zai iya ratsa wannan hasken kuma ya wuce ya gan shi. Ko da za ka gani, to sai dai ka ga haske, amma idonka ba zai kai ka gan shi ba. Shine hijabuhun nur. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya dawo aka ce, "Hal ra'aita rabbak? Ka ga Ubangijinka kiri da muzo?" Ce, "Nur, anna ara, ga haske, ta ya zan yi in gan shi? Haske ya tare ai Ubangiji kenan." Shi yasa ya hana kowa ya gan shi a nan duniya. Ya ce in za a gan shi sai dai wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Waɗanda suka bauta masa da gaske bil gaibi, ba su gan shi ba, ba su ji shi ba, suka bauta masa, su ne kaɗai wanda za su gan shi a ranar kiyama. Law kashafaha, da Allah zai yaye wannan hasken, la ahraqat subuhatu wajhihi, da Darajar fuskarsa za ta sa duk abin da Allah, dukkan halittun Allah da sai sun ƙone gaba ɗaya. Saboda haka rahamar Allah gare mu ce ma da ya sa ba ma ganinsa, saboda inda zai bari mu gan shi da sai dai mu ƙone, don babu wanda ƙarfinsa ya kai yadda zai iya ganin Allah. Allah ya fi ƙarfin haka. Sai ka je lahira ne ta yadda rai ɗin ba irin na nan duniya ba ne, to sai Allah ya baka damar da za ka iya ganinsa in kana cikin ma'abota ganinsa. In baka ciki kuma, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Akwai wanda shi Allah zai tare shi, ba zai ga Allah ba, yadda bai gan shi a nan duniya ba ya ƙi shi, to haka a can ma ba zai taɓa ganinsa ba, sai dai ya ji azabarsa. Allah ka tsare mu. Shi yasa kuma don ya nuna maka sanin Allah maɗaukakin sarki da Allah ce wallahu ya'lamu. Ai in ba ku manta ba, karatunmu akan ilimin Allah ne. Ai wani ɓangare ne na sanin siffofin Allah shine sanin sanin Allah. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da yake cikin Sahih Muslim, aka ce, ya Rasulullah, wai yaya Allah zai yi ne da ƴaƴan mushrikai, ƴaƴan musulmi waɗanda suka mutu suna ƙanana, duk ƴan aljanna ne, za su bi layin iyayensu ne? Saboda walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Sai suka ce, to ƴaƴan mushrikai da su ba su yi laifi ba, amma sai suka mutu, ya Allah zai da su? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahu a'lamu bima kanu amilin. Ai Allah ya san irin aikin da za su yi inda sun girman, me za su yi. La ilaha illallah. Ba su fa girman ba, suka mutu a ƙanana. Allah ya katse rayuwar. Duk wanda Allah ya kashe shi yana shekara 10, to Allah ya kashe shi ne bayan ya san har zuwa shekara 70, 80, 100 ɗinsa, sama da haka, Allah duk ya san su, sai ya katse. Don haka inda zai girma me zai yi, musulunci zai yi ko kafirci, Allah ya sani. Don haka idan dama musulunci zai yi a ilimin Allah, zai je aljanna tare da musulmi. Idan dama kafirci zai yi a ilimin Allah, zai je wuta tare da ‘yan uwansa kafirai. Duk ƙananan yara Allah ya san menene addininsu inda sun girma. Don haka da ya kashe su, kar ka ɗauka haka zai rikita masa lissafi. Ba abin da yake rikita Allah, saboda Allah ya san jiya, ya san yau, ya san gobe, ya san abin da babu a gobe da bayan gobe da bayan babu, duk ba abin da Allah bai sani ba. Shi yasa malaman sunna suke wa Allah kirari da alima ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Suka ce Allah shine wanda ya san da, ya san yanzu, ya san gaba, ya san abin da ba ma za a yi ba a gaba kwata-kwata, inda za a yi yaya za a yi. Idan kana so in kwatanta maka wannan, sai ka karanto faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walau tara idh wuqifu 'ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Kadai ake gane waye Allah, haƙiƙanin gane shi. Littattafan malamai na aƙida, na tauhidi, ka lizimci koyansu, ka lizimci gane su, ka lizimci sauraron su, kuma ka lizimci ƙara bincike a kai. Shi zai ƙara maka imani, kuma ya ƙara maka sakankancewa, kuma ya ƙara maka ƙaunar Ubangiji da tsoronsa.